Saboda Annabi Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai darasi a rayuwarsa. Annabin Allah mai magana da Allah, wanda aka ba littafi, wanda aka yi kaza, aka yi kaza, amma sai Allah ya tura shi ƙaro wani ilimi. Mai magana da Allah fa, a ce kuma ya je ƙaro ilimi. Shi yasa Imam Ali yake cewa akwai kisoshi da yawa a Alƙur'ani, da ba Allah bane ya faɗe su, to da mutane ba za su gasgata su ba. Ya ce da ta zo a wani Alƙur'ani waɗannan kisoshin ba, da wallahi da yawa ba za a yadda ba. Yanzu kaman kissar Annabi Musa da ya je gurin Sayyidina Haidar alayhi salatu wassalam. Sayyidina Haidar ba wali bane? Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ya je ya samu bawa daga cikin bayinmu. To tun kamun mu zo nan, mu dawo baya ma. Allah madaukakin sarki me yace? Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdi huquba. Ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ma yaron nan nashi, ba fa zan huta ba sai na je inda kogunan nan suka haɗu, ko kuma ta tafiya har sai na kai gurin. Haka dai ko? Suna tafiya da shi da yaron nan nashi. Falamma balaga majama'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Suna tafiya sai suka manta kifinsu, suka ci gaba tafiya abinsu kawai. Sai da suka yi nisa, falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina haza nasaba. Suna tafiya sai ya ce ma yaron, kai, ina jin yunwa, ɗauko kifin nan mu ci. Sai ce, ai ranka yadda ka yi haƙuri, wallahi ya annabin Allah, a daidai guri kaza kawai kifin nan naga ya tashi da ran shi ya shiga ruwa yana tafiya. To ni tunda naga ya shiga ruwa sai na shiru, na ban ce maka komai ba. Sai ce, a ai zalika ma kunna nabghi, ai abin da muke nema kenan. Fartadda ala asarihima qasasa. Sai suka dawo suka biyo gurbin da suka bari a baya. To da aka zo gurin sai Allah ya ce me? Yanzu kai saboda Allah, wannan da ba a Alƙur'ani ya zo ba, aka ce maka an kifi ya tashi yayi rai, zaka yadda? Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina. Sai a ce shi ma ba Alƙur'ani bane. Wanda ya baka labari ya ce maka akwai wani daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya ce ya je ya samu wani waliyi ya karatu a gurin shi, zaka yadda? Ka ce kai, waɗannan mutanen nan sun ɗauki waliyai kaman wasu abin nan. Yanzu annabin Allah ne kamar Annabi Musa, mai magana da Allah, mai littafi, wanda mahaifiyar shi ma an mata wahayi, wai an ce wai Annabi Musa je wurin wani wali. Kai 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 kai, wannan tatsuniya ce, ba a yadda ba. Kuma da aka zo sai Allah ya nuna mana darasan da ya kamata kai ɗalibi, kai mai koya, kai a gurin malaminka. Lokacin da ya zo, ƙala hal attabi'uka ala an tu'allimani ma lam rushda? Shin in bi ka in ƙara ilimi daga ilimin da Allah ya sanar da kai? Annabi Musa fa, wa kallama Allah Musa, wanda fa yake magana da Allah ne, ya zo ya samu bawan Allah. Sai ya ce, a innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka yi hakurin da zama da ni ba. Zan iya? Ya ce a'a. To kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi ilma? Ya za a yi ka yi haƙuri akan abin da ba ka da ilimin shi? Ƙala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Yace za ka same ni mai haƙuri, kuma in Allah da ba zan saba maka ba. Shikenan. Sai ce to sharaɗi na, kaga Malam Ibrahim, babban sharaɗi kenan. Fa in ittaba'tani, in ka bi ni, fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni akan komai, hatta uhdisa laka minhu, sai in ni na baka labari. Duk abin da kaga nayi naka ta Hausawa mata ido, kar ka ce mun komai. Shikenan. Suka ci gaba tafiya, fanɗalaƙa, suka ci gaba tafiya, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha. Suka shiga cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan kyauta aka ba su shiga. Zulkarnain, Annabi Hidir, Annabi Musa alaihi salatu wassalam suna cikin jirgin ruwa, kawai sai ga Hidir ya zuro hannu yana ɓaɓɓallo adon wannan jirgin ruwan. Kaman kai ne a mota, kana mota Mercedes, ga logon Mercedes ɗin nan a gaba, ga shi glass ɗinta ya mata kyau, ga irin a kaza ga kaza, kawai sai wani ya zo, Malam Ibrahim, ya ballo a side mirror, ya ballo wannan logon na Mercedes, ya ballo wannan daga taimako ba. Annabi Musa ya ce, haba bawan Allah, kai kuma yanzu daga abin arziki sai kuma ka koma ka saka musu da wani abu daban. Sun rage mana hanya, sun taimake mu, kuma ka ɓaɓɓallo musu abubuwa. Sai ce, a alama kul innaka lan tasdiya mai sabara, ban ce maka kai ba za ka yi hakurin zama da ni ba? Ce to yi haƙuri, yi haƙuri, ba komai. Sai ce to ɗaya kenan. Aka ci gaba tafiya, fandalaga ta iza laqiya gulaman faqatalahu. Suna tafiya sai ya ga wani yaro, faqatalahu. Sai annabi sai na Hidir sai ya sare kan wannan yaron. Kala, sai ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin? Bawan Allah, kai kuma wani irin abu ne haka? Yaro kawai ya taso ya mana sanda da zuwa, kawai sai ka fille mishi kai, ba kuma wani ya kashe ba. Sai ce, kai, laqad ta sha'an nukura, wannan karan ba imra ba, wannan abin naka fa ya wuce tunani, wannan abin abin ki ne. Sai ce, alama kullaka can, alam aqul ba laka nan ko. Sai ce, alam aqullaka, ban gaya maka innaka lan tastadi a ma'iya sabara ba, ba za ka iya hakurin zama da ni ba, ba za ka iya hakurin zama da ni ba, ban gaya maka ba? Sai ce, to in sa'altuka an shay'in ba da hafa la tusahibni. Imam Ali ce, to kaga a nan Annabi Musa ya koya mana in kana tare da babba baka ce mai in na ƙara maka laifi ka rabu da ni. Haƙuri zaka ce yayi, duk laifin da kai haƙuri zaka nema. Amma shi sai ce, to in na ƙara maka wata tambaya to kaka ƙara tafiya da ni, ka ƙyale ni. Ya ce to shikenan. Ana tafiya, fandalaka ta iza ata alqaratu nista da ma'ana fa abu an yadai fuma. Suka zo wani gari, suka ce a ba su abinci, aka ki ba su, a sauke su, aka ki sauke su. Sai katanga za ta faɗi, sai ya tashi, sai ya tsaye da katanga. Sai ya ce, ka amma kai ma kuma wallahi wani lokacin kawai abu sai ka ba mutane mamaki. Yanzu kai da mun zo garin nan su ba mu abinci sun ki, su ba mu masauki sun ki, katanga za ta faɗi duk garin mai rushe mana, ina ruwanka? Me naka da ta da katanga? Sai ce, to haza firaqu baini wa bainaka, rabuwa ta zo tsakanin ni da kai, yau ɗin nan sai mu rabu. Amma zan maka bayani, kan na maka bayani kai ma bari in faɗi irin waɗannan ukun dukkan su kayi. Na ɗaya, mahaifiyarka da ta haife ka, a isam shi tanamin ayan nan yan bi misali a wuzo aduwa liyu aduwa lahu ko idan kika haife shi ki sa shi a akwati, ruwa ya tafi da shi, za wani makiyi na makiyin shi zai ɗauke shi ya kuma raine shi. Da mahaifiyarka ta saka akwati, ta saka a ruwa, ka rasu, ya ce a ce to mu ma da ka gana ɓaɓɓalle, ai jirgin ruwan na san ba zai nutse ba, amma akwai wani sarki, wannan jirgin inda na bar shi da adan shi to da zai ƙwace ni. Sai na kare jirgin saboda kada ya ga jirgin da kyau, in ya ganta da muni ba zai ce yana so ba. Ka ji ɗaya? Ce ya ce to na farko kenan. Na biyu, yaron da na kashe, ka manta kai ma da ka zo ka tarar da wasu mutane guda biyu yaktatulani, ka manta abin da ya faru? Ko ka zahu Musa faqada alaihi, ko ka manta ka bangaje shi, ka raba su, da ka wurin raba su ka bangaje wannan, ka tura wannan, sai wannan Allah ya ɗauki ran shi. Ya ce eh, da gangan kai? Ce a wallahi ba da gangan ne ba, ban kashe ne ba. Ce to wannan ma da ka gani, fa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini, iyayen shi mu'minai ne. Ni a ilimin gaibu Allah ya sanar da ni in ya girma sai ya fi fir'aunan ka ta'addanci. Wannan ka san ko Annabi Musa kana ce mai wanda zai fi fir'auna ta'addanci, ka san ka riga ka ga ƙarshe. Shi ya sanya fara da rabbuka an a menene ba nan ba farar na yubdalu ma rabbuhuma ko hayr min zakatu aqrabu ma ko yawa, sai ubangijin ka yaso a canza musu wanda ya fi shi tausayi da tsoron Allah, shi sanya sai aka kashe shi. Yace to ai baka mun bayani ba. Yace to na biyu kenan. Na uku, katangar da kaga na tayar, ka ce sun hana mu abinci, to kai da ka zo ka tadda ‘'ya'yan Annabi Shu'aibu a bakin rijiya, ka ɗebo ruwa ka ba su, biyan ka suka yi? A'a. Sai da fa suka je ne suka ce ma babansu, ka shayar da dabbobinsu, ya kamata kai ma a saka maka. Sai aka turo ɗaya tamshi alastihya'in duk, ko ka manta wannan? Ya ce to ni ma ba aikin banza ne bai da wancan aikin kayi dan Allah ni ma na yi dan Allah ne. Amma duk da haka wannan da ka ga na yi, akwai waɗanda kana ta tahu kanzul lahuma Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashudduhuma wa yasara zukum rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri, ba da gangan ne ba. Zalika ta'wilu ma lam tastati' alai sabara. Wannan katangar a ƙarƙashin ta akwai taska na wasu yara marayu, babansu ya binne, yana so sai sun girma. In ta faɗi, waɗannan batattun mutanen ni da kai sun hana mu abinci, na ga marayu. To shi sanya na tsaye da ita sai sun girma don su ci gajiyar abin da suka yi. Zalika ta'wilu ma lam tastati' alai sabara. Wannan shine abin da yasa da ya faru wanda ka kasa haƙuri da shi. Yanzu wannan dan Allah, in ba dan ya zo Alqur'ani ba, za a yadda?